A'a, ina, wannan abin ba zai tafi a banza ba wallahi. Ba zai taɓa tafiya a banza ba. Babu ta inda za a yi ka cuci mutum kuma sannan ka ce ba haka ba. Kai ka fara, kai ka jawo shi ciki, ba ɗan siyasa ba ne ai dama tun farko. Ku dakata ku ji abin da ke faruwa ga wanda ba su fahimta ba har yanzu. A shekarun baya, lokacin da Buhari ya fito takara a matsayinsa na shugaban ƙasa, Rarara ya fito ya yi amfani da Adam A. Zango wajen ganin ya tallata kamfen ɗinsa kafin a ce an fidda ƙungiyar satin satin, wanda tun farko a karan farko da Adam A. Zangon ya fara zuwa ya fara yin magana domin yana so imara masa baya su yi wannan tafiyar. Da ya ga bai sami shiga ba, sai ya dawo ice shi masoyinsa ne, yana so yi amfani da soyayyar da yake yi masa domin ya zo da Allah ya taimaka masa su yi tafiya tare ta siyasa, za a tallata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Aka fara tafiya, Adam A. Zango duk inda aka shiga da shi garuruwa cikin manyan jama'a, saboda kun san shi Adam A. Zango Allah ya yi masa masoya da yawa sosai. Duk inda je za ku ga jama'a sun taru, ana tururu, ana so a ga Adam A. Zango ya yake, me yake gudanarwa, me yake faruwa. Shi kuma ɗan siyasa duk inda yake ina son jama'a. Rara sai ya amfani da wannan damar yake yawo da Adam A. Zango gari gari, ake tara al'umma, ake yin kamfen. Rara kuma ta gefe guda ina samun kuɗin da ake bashi domin ya raba wa inda suke tare da shi. Amma abin da yake ba Adam A. Zango an je an dawo shine 300,000, 250,000, ya ce masa za su haɗu. Har aka zo aka buɗe ƙungiya ta tatin tatin a wannan lokacin, bai zo ya yi wa Adam A. Zango kyakkyawar sallama ba. Adam A. Zango tun yana jin kunya ina yi masa kara, yana ganin sun jima suna industry tare, bai kamata kuɗi ya ce ya haɗa su ba. Amma Igarara ya yi shiru, babu wani labarin da ya biyo baya duk tsawon wannan lokacin. Shi sa Adam A. Zango ya fusata, izo yake magana a wannan talk show ɗin da aka yi da shi da Ali Jita, yake cewa bai yafe kuɗin sa ba in dai bai bashi ba, saboda haƙƙinsa ne, an bashi kuɗi kuma ya kama ya hana. Ake tambayar Adam A. Zango kamar naira nawa ake ganin Rara zai bashi ya haƙura, yace kuɗin nan sai ya kai naira miliyan 200. To kun ga haka ba fa bai zaƙe ba, tunda a lokacin bayan Allah ne kaɗai isan kuɗin da Rara ya karɓo a hannun gwamnati da sunansa Adam A. Zangon, amma kuma abin da yake ba su ne 200,000, 300,000. Kuna ganin akwai adalci a cikin wannan lamarin? Kuna ganin shi Adam A. Zangon zai haƙura ya bar abin kawai ta faka? To sai Adam A. Zango ya ce shi gaskiya ba zai iya zuwa ya da mutuncinsa ba, tunda shi ma inda a ce ya ga dama shi ma zai iya irin inda Raran yake, ya haɗa dandazon jama'a a tafi a je a samu ɗan siyasa, a je a samu alkhairi kamar yadda shi yake ce, amma shi ba zai cuci masoyansa ba, ba zai cuci magoya bayansa ba, saboda ina takama Adam A. Zango ya ce shi mai arziki ne. Arziki ko anan abin da yake nufi shine Allah ya yi masa arzikin masoya, babu ta yadda za a iya ɓata musu rai ije yi abin da yake ganin ba shine mafi dacewa ba. Amma maganin kuɗin sa ce tana nan bai yafe ba, tana nan maganin kuɗin sa bai yafe ba, a biya shi indai ana so ya yafe, tunda hakkinsa ne. An hana ije yi shooting ɗin fim a lokacin, ya zo ya biye masa sun je suna kamfen. An hana izo i gudanar da kasuwancinsa, ya biye masa ya je suna kamfen. Ya hika cikin dandazon jama'a, ya iba bakin jini a lokacin, tunda a lokacin ana ganin Muhammadu Buhari kawai bai dace ba, amma haka ije ibi a cenuwa ta biyu kenan, wanda wasu ke cewa tunda an yi ta farko bai abin kirki ba, ta biyu ba zai yi ba. Haka ibi masa suka dinga zuwa. Adam A. Zango yana bakin jini duk da masoyansa, kuma har yanzu bai daina amfani da shi ba. Ko a kwana-kwanan nan Adam A. Zango ya je ina show, an gayyace shi show wasu mutane, sai je ina yin show din ba shi dan Allah Rara ne ibiyo ta bayan katanga ta gefe isa a je a gayyaci Adam A. Zango ya zo yi show. Idan dandazon jama'a sun tare, Adam A. Zango yana show, shi ma sai ya fito, shi ma sai ya zo ina waƙa. In ya so in jama'an sun gama taruwa kuma daga baya kuma sai masa jawabin siyasa, saboda ya san in dan shine mutanen ba za su zo ba, shi yasa yake amfani da Adam Zango. To abin ya yi masa ciwo. Abin da ya faru kenan a kwanan nan shine Adam A. Zango yake cewa shi fa bai san ma fa zai zo ba, da ya san su suka gayyace shi ma da ba zai zo ba. Sai suka gayyace shi ta bayan fage, suka ce masa akwai show, zo yi, aka ba shi kuɗin. To shine abin da ke faruwa yanzu tsakanin Adam A. Zango fa da Rarara fa. Mutane suke ta ganin abubuwa suna faruwa, wancan ice me, wancan ice me, amma maganan gaskiya ba kyauta jarumin ba. Kuma dole mu fito mu faɗa, a fito a bashi kuɗinsa, a fito a bashi kuɗinsa, a fito a bashi kuɗinsa. Adam A. Zango ba kyauta masa ba, kowa ya san wannan. Bai kamata a ce ana haka ba. Duk inda aka ce an tare ana abu tare, to a ci gaba da yin abubuwan na tare cikin aminci da mutuntaka da kuma mutuncin juna. Wannan shine. Sannan kuma Adam A. Zango ya fito ya yi jawabi akan rayuwarsa ta baya, inda ya tsallake mutuwa tun lokacin ina Zangon Kataf, ya tsallake mutuwa, daga nan ya tafi Jos, daga Jos tukunna ya shigo idawo Kano, inda ya sha wahalar rayuwa kafin a ce ya samu ɗaukaka fina-finai ta Kannywood. Bari mu ba ku ɗan takaitaccen labarin abin da ya faru, mu jingine labarin Rara. Muna fata Ubangiji Allah ya sa su samu zaman lafiya a tsakanin su, kuma Allah sa kuɗin sa ya fito. Kamar yadda Adam A. Zango ya fara faɗa tun farko, yake cewa ya yi rayuwa a Zangon Kataf lokacin bai fi shekara 10 ba, ina wajen wata kakarsa da a lokacin da ana yaƙin arna da musulmai na can Zangon Kataf ɗin, suka kama su, suka yi musu duka, suke kwakkona garin mutane, wasu ma suna kashe su. Amma su Allah ya tsiratar da su a lokacin da ake kan watsa musu fetur, sai ga jami'ai sun zo.
Da jami'ai suka zo shine abin yayi sauƙi, ba su yi musu komai ba, banda dai fitar da suka watsa musu aka ebe su. To daga nan akwai kawunsa wanda yake rayuwa a Jos, sai ya ebe su suka bar Kaduna ma gaba ɗaya suka tafi Jos. Da suka tafi Jos suna can suna rayuwarsa, ga rayuwa ta yi zafi a matsayinsa na wanda yake tun a lokacin irin ɗan wanka, gashi ya iya rawa, ana ce masa Usha tun a lokacin. Bayan ya ɗan girma ya kai irin wajen shekara 16, 17 kenan a lokacin, sai ya ga sana'ar a zama haka ba zai iya ba, sai ya fara gwanjo. Daga gwanjo da yake ya ga shi ma gwanjo ba zai kai inda ya kamata ba, shi ma gwanjon ya watsar, ya dawo yake mining, irin yadda ake haƙon gwal ko su wani abu kamar wasu abubuwa ne dai haka, irin kamar su kwafa wanda ake sinadarai ne na ƙasa masu amfani. Nan ma ya dawo yake ɗan yi yake samun kuɗin sa, shi ma na ga ba ta ɓalle ba. Yayarsa ta ba shi shawara ta ce masa ya shiga fim ɗin Hausa. Ya dawo Kano bai san kowa ba sai mutum ɗaya wanda yayarsa ta haɗa shi da shi mutumin. Izo nan ma izo ya samu studio ina aiki, yana aiki, yana yaro ina sharan gugar wannan, ina goge studio. Nan ma izo sabga ta lalace. Da sabga ta lalace a studio, nan ma aka rasa inda za a yi. Mai gidansa ya tashi ya koma Jos, shi kuma ba zai iya bin sa Jos ba. A lokacin Adam A Zango haka iya haƙuri yake zama a wani shago da ya ɗan samu ɗan kaɗan yake kwana. Har ta kai ta kawo ya fara sa kayan sahima a ciki, har ya girma kamar inda ya faɗa. Da ke ya ce bayan sun tashi kayan nasa a maƙotan shagonsu aka sa, maƙotan shagon nasu kuma daga baya suka bar musu shagon, tunda an ce a nan yake kwana, an tashe su shi ya tashi ina zai je, aka bar shi yake ɗan kwana. Da ke wata mata ce ta kama ɗaya shagon tana aje kayan abinci haka, ya zuba kayan studiyon a ciki, har ya zama ogansa dai. Ya zo ya fara waƙa, ana ji, yan fim suna kiransa yana musu kiɗa, yan fim suna kiransa yana musu kiɗa, har ya fara waƙa kaɗan kaɗan ina saida yan fim. Mutum ma har ya zo yi waƙa ya saida masa. Ashe sunan Ali Jita ma Adam A Zango ne ya sa Ali wannan Ali Jita sunan a lokacin. Su Nazifi Asnanic suka zo suka yi waƙa suka baro Adam A Zango isa saida yan fim ita haka. To a lokacin ne har Adam A Zango ya girma aka san shi, duk su Nazifi Asnanic sai Ali Jita duk ya riga su shiga cikin masana'antar, duk a ƙasan suke, dukkanin su duk yaransa ne. To irin gwagwarmayar da ya sha kenan har ya kawo wannan matsayin. Amma har gobe wasu ganinsa suke a walakance, suna zaginsa, suna ce masa me me gashin dai da sauransu. To wannan shine bidiyon da muka ɗauko muka fara, kuma muna fata zai samu ‘yanci kamar inda ya fito yi magana ce a baya hakinsa na abin da yake bi. Wassalam, ku yi mana subscribe.